Gobe muna ranar 25 ga watan Juin 2024. Kanal Assimi Goita zai sauka birnin Wagadugu ranar Talata 25 ga watan Yuli a birnin Wagadugu, wani ɓangare ne na ziyarar sada zumunci inda zai kai wa takwaran shi na Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore. Wannan ita ce ziyara ta farko da shugaban Kanal Assimi Goita zai kai a ƙasar Burkina Faso. Yayin ziyarar za su zantawa shugabannin biyu, shugaba Kaftan Ibrahim Traore na Burkina Faso da Kanal Assimi Goita na ƙasar Mali. Za su tattauna bisa muhimman tattaunawa akan abubuwa daban-daban wanda suka shahi ƙasashen guda biyu. Musamman za su duba shugabannin guda biyu, shugaban Mali na Burkina Faso za su da Kaftan Ibrahim Traore za su tattauna akan ƙalubalen da suke ci gaba da fuskanta na ci gaba da ƙara ƙarfafa dangantaka da ƙara ƙarfafa wa don yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasashen guda biyu. Bari mu saki vocal kai ya tsawo sai mu dawo da wani, ko ku bar mu ida tunda na ga abin ga ya kusa. Ƙara ƙarfafa zamantakewa da kuma abin da ya shafi ƙara ƙarfafa tattalin arziki da fannin noma da kiwo tsakanin ƙasashen guda biyu, da kuma ƙara ƙarfafa tsaro akan iyakokin ƙasashen guda biyu za su ƙara ƙarfafawa. Wannan ziyara ce ta ƙara ƙarfafa tunkarar 'yan ta'adda da ci gaba da share su da ci gaba da fatattakar su a dukkan iyakokin ƙasashen guda biyu na ƙasashen Malin da ta Burkina Faso. Har ila yau wannan taron da shugabannin za su yi a Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, da kuma ƙara zantawa a kan abin da ya shafi ƙara ƙarfafa ƙungiyar AES, zai kasance wata dama ta ƙara ƙarfafa haɗin kai da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen na AES domin ci gaba da.